A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Ban san wato abin da kuke yi ba idan kun karanta wannan sura a Annaml aya ta 80, inda Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'ul summa du'a idza wallaw mudbiri. To gaskiya lokacin da kamar shekaru da suka huce kamar 40 ko 35, in na karanta wannan sura sai in ta dariya. Ina cewa manzon Allah me ya kashe, me yasa Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama innaka la tusmi'u, tusmi'u, ba ce tasma'u ba. Sai in ce kai, Allahu akbar. To gaskiya ku tashi ku nemi ilimi da kanku. Akwai abubuwan ban dariya a cikin Alkur'ani. To ga wani hadisi daga Sahara Gamidiyu radiyallahu anhu, sahabi ne wanda ya je Yaman ya zauna. Don saboda haka ba za ka ji bayani ba akan tarihin, akan rayuwarsa sosai. Hashim ne daga Ya'ala ibn Atta daga Amara ibn Hudaida an Sahara Gamidi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allah subhanahu wata'ala ka sa albarka ga al'ummata don saboda bukuriha, wato fitowarsu da sassafe. Sai ce wa kana idza bu'itha sariya aw jayshan ba'athuhum min awwalin nahar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum yana kai, yana aika sahabbai su kare kansu a awalan nahar, wato fanyen dama. Shi Sahara attajiri ne, shi kuma yakan yi a ba'atha tijaratihi min awwalin nahar, shi ma yakan fita neman abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da izini a kai, shine wato ciniki da saye da sayarwa a walan nahar. Fa athare wa kathara malahu. To ba shakka sai bayan shi wato rayuwar shi ne ta zama dai muhimmiya kuma mai albarka, dukiyar shi ta yadu. To ‘yan uwana musulmi, kamar da ce muku, kowa ya tashi ya karatu ya fahimci abin da ya kamata ya fahimta. To shin wai menene bukur? Bukur shine fitowa rana. Wace sallah ce aka amfani da wannan kalma a wurinta? Ta ce sallar Juma'a. Allah subhanahu wa ta'ala ce Allah ya ba ya sanya albarka ga masu fita suna sallar Juma'a da wuri. Sai ga misali guda biyu. Na ɗaya dai shi wannan Sahara Gamidiyu ya sami arziki da falala don saboda yana amfani da wannan hadisi akan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni a yi ciniki da sayarwa, sannan kuma da fita kuma da mayaƙa zuwa filin daga. To abin da nake so ‘yan uwana musulmi mu fahimta, shi wannan Umar ibn Abdulaziz da ake wato ake dai wato ɗaukaka shi, ya yi fa rayuwa biyu. Akwai rayuwar shi ta Madina, Ina watakila ɗan shekara 33 ne ko 30 da wani abu. Sannan kuma shekarar shi kuma ta sahabi kusan shekara 40 ko 41, wato tsakanin 37 zuwa 40 ko 41. To abin da ake yabansa a kai shine ya dawo ya tsaye da sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaida ta tun lokacin da yake gavna a Madina. Kafin wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbata a kan shi na zama khalifa, wato wannan riga wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cire ya ba Sayyidina Abubakar da rawaninsa ya koma a hannun Umar ibn Abdulaziz. Kuma mun sani, mu dai mun karanta cewa a lokacin shi ne aka fito da zakka. Duk ƙasar da yake ta khalifanci babu wani wanda ya hito ya ce yana son zakka. To ‘yan uwana musulmi, gafa abu wanda yake shine zai ba ku arziki da kwanciyar hankali da ɗaukaka, kuma ku zama kuna da mutunci da ɗaukaka. Malamanku ba su yi, ba su gaya maku cewa fa sai an dawo ga tsaida sallah kamar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan wulakanci da fatara da tsiya za ta fita daga cikin al'ummar musulmi. Amma sai suna ce maku a hito wai a taimaka maku. Shin shi wanda zai fito ya taimaka maku, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce? Idan ɓaci ya yi ɓaci, waɗanda suke da iko da dama da ilimin hana zalunci ba su hana ba, to fa ta zama al'ama, kowa da kowa zai sha wahala. Ba wani wanda zai ce ga wata hanya wadda za a bi a samu kwanciyar hankali. Ƙarya ake yi, sai an dawo ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce. To ga ku tuhumi malamanku. Wannan hadisi banza ne? Shin wadda abin da shin wa ina gaskiya? Ku hito, su fito da gaskiyar a aikata ta a gani me zai faru idan an ce mu ba mu da ilimi. To wanda ya ji jiki ya tsira. Assalamu alaikum.